أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باكن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 23 to Jumadal Ula shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 17 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, muna Kitabul Istizan, zamu tashi babi na shida. Babu ma ja'a fi amri al-ghanami, babin da ya zo daga Maiki sallallahu alaihi wasallam zai karantar da mu abin da ya shafi dabbobi. Ibn Athir yake cewa al-ghanam shine dukkan dabbobi, ya shafi raƙumai, ya shafi shanaye, ya shafi tumakai, ya shafi awakai. To amma saboda yawan yin amfani da shi da aka fi akan tumakai da awakai, sai zanto sunan ya fi tafiya a kansu, amma al-ghanam ya shafi kusan dukkan su. To amma da yake Balarabe yau da gobe ya fi amfani da shi akan tumakai da awakai, kawai sai aka bar tumaki da awaki sai al-ghanam. Sannan sai ce almawashi shi ma ya shafe su duka, ya shafi tumaki, awaki, shanaye, raƙuma. An gane? Amma da yake kuma an fi amfani da shi nan ma akan tumakai da awakai, sai kuma galibi su aka fi kira da tumakai, su aka fi kira da almawashi. Hadisi na fari, haddasani Malik ana Abi Zinad an al-A'raji ana Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abi Hurairah Allah kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'asul kufri nahwal mashriqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mabubbuga ko mafari ko mafi girman kafici yana ɓangaren mahudar rana. Al-mashriq shine inda muke cewa gabar, inda rana take fitowa, aka ce al-mashriq inda rana yake hudowa, al-maghrib inda rana yake faɗuwa. To mabubbugan kafirci nahwal mashriqi yana ɓangaren mahudar rana. A malamai sun yi magana game da me ake nufi da mabubbuga ko mafi yawa ko mafi tsananin kafirci yana ɓangaren mahudar rana. Malamai sun yi maganganu daban-daban har kusan guda shida. Imam Al-Baji yake cewa abin da yake nufi da mabubbugan kafirci ko mafi yawan kafirci yana ta ɓangaren mahudar rana, yamma abin nan gabashi, ya ce ana nufin ƙasashen Farisa da kuma Najd. Kenan ana nufin ƙasashen Iran a wancan lokacin da kuma ƙasar Najd. Su Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da mabugan kafirci da mafi yawan kafirci yana ɓangaren mahudar rana. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da yake nufi a nan ba kafirci na kafirci da muka sai na kafirci wa Allah da kin bauta masa ba. Ana nufin da kufurin ni'ima. Kenan butulcewa ni'imar da Allah madaukin sarki yayi ta zaman lafiya da kuma samun kwanciyar hankali. Manzo Allah yana nufi kenan za a samu fitintunu za su yawa ta ɓangaren mashriq, mahudar rana, wanda daga wannan ɓangaren aka samu yaƙin Siffin, an same shi ne a gabacin duniya, da kuma ya gazwat Jamal wadda aka yi yaƙi-yaƙi tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib da kuma na Aisha radiyallahu anha, wadda aka kashe mutane masu ɗimbin yawa, da kuma yaƙin Nahrawan, shi ma an same shi ne a ɓangaren gabashin duniya. Kashi Al-Husayn ibn Ali shi ma an same shi ne a ɓangaren gabashin duniya. Sannan da kuma kisan Mus'ab ibn Zubair, shi ma an same shi ne a ɓangaren gabashin duniya, da kuma Qatl Jamajim, wanda yaƙi ne wanda ya an kashe manya-manyan jimajiman tabi'ai kusan mutum 500 a cikin wannan yaƙin. Wanda tabi'an da duniya take ji da su a wannan lokacin kusan mutum 500 an kashe a yaƙin Jamajim. Da haka Jamajim ko Jimajim duk an kira shi, ko kace gazo Fitnatul Jamajim ko Fitnatul Jimajim. To da haka an kashe kusan manya-manyan tabi'ai mutum 500. To wasu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na nufin Cewa abin nan ra'asul kufri, mabbuga kuma fi tsananin kafirci zai faru ne a wannan nahiyar ta gabashin duniya. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine a butulcewa ni'imar da Allah madaukin sarki yayi wadda za ta faru ƙarara ga abin da Allah madaukin sarki ya ce a yi na bin dokokinsa, na wanzar da shari'o'insa, amma zuwa ƙi, shi yake nufi da kufrin ni'ima. Kenan kafircewa ni'imar da Allah madaukin sarki ya wanzar a ban ƙasa ta abi dokokinsa yake da shari'arsa za ta faru a ɓangaren mahudar rana, wadda shi ne malamai suka ce yaƙin Tatar wanda ya faru ne don nuna ƙiyayya da kuma ƙin bin dokokin Allah maɗaukakin sarki. Wasu malamai magana ta huɗu suka ce abin da ake nufi da mabubbugan kafirci zai faru ne a ta ɓangaren gabashin duniya, suka ce shine fitowar Dujal, dan akwai riwaya tunda cewa Dujal zai fito ne ta gabashin duniya. Sannan Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin Fathul Bari, da yake hadisi na cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na 3301, yake cewa abin da ake nufi a nan shine a zunzurutu da tsananin kafircewan Majusawa, saboda mamlakar shine ƙasar Iran da kuma ɓangaren da suka kewaya. Idan kana garin Madina a lokacin Madina, in za ka yi magana akan ƙasar Iran, to za ka yi magana ne akan gabacin Madina. Allah ya sa mun gane, gabashin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi ne lokacin yana cikin garin Madina. Da haka shi yasa yake cewa mabubbugan kafirci, mafi tsananin kafircewa Allah zai faru ne a gabashin duniya. Kina Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake magana yana garin Madina. Haka wanda kuma ba a Madina yake ba, za ta zanto yammansa ko kudinsa ko arewarsa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana ne saboda shi a lokacin na garin Madina. Sannan wannan yake nuna cewa mutanen sun kai makura wajen girman kai da jiji da kai da kuma nuna isa ga su ba za su bi addinin Allah ba. Amma cikin taimakon Allah, Allah madaukin sarki ya sa gashin jagorancin sabbin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an ji an tarwatsa mulkin gaba ɗaya wannan majusawan da kuma wanda suka ƙi bin Allah a wannan tsakanin, an yi tarwatsa su, an yi nasara a kansu, wasu sun musulunta, wasu kuma su an kashe su a filin yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa ra'asul kufri, mabubbuga kuma fi tsananin kafirci na hawal mashriqi, manzo Allah ya ce na ta ɓangaren gabashin duniya. Wal fakhru wal khaila'u, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma alfahari da nuna isa da jiji da kai fi ahli alkhayli, manzo Allah ya ce yana cikin masu kiwon raƙumai. Wannan hadisin ba kuma ta min shi a lolo, na yi dogon sharhi a kansa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jiji da kai da nuna isa da taƙama da alfahari yana cikin masu kiwon raƙumai, saboda su ne masu dukiya, masu arziki. A wancan lokacin idan kana da raƙumai, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji galibi duk misalin da zai bayar, kamar misali zaka ji manzo Allah yake cewa duk abin nan li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairan laka min humrin ni'am, hadisin Ali bin Abi Talib. Manzo Allah yake cewa mutum ya shiryar da mutum guda ɗaya, rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum guda ɗaya, khairul laka min humurin ni'am, yafi alkhairi a wajen Allah da a baka garken jajayen raƙuma, dan shine mafi tsadar dukiyar Balarabe. Kamar kai ne za a fara maganar jifa-jifai ko jiragen sama, shi Balarabe a wancan lokacin bayi da dukiya mafi tsada, bayi da arziki mafi ɗaukaka sama da a ce yana da raƙuma. A nan muka yi karatu satin da ya wuce, wani yake ga an sai raƙumi ƙwaya ɗaya miliyan 1 a garin nan. Ranar Juma'a da ta wuce ne ko jiya sati, wani ke ba mu labari cewa a nan an sayar da raƙumi a ranar ƙwaya ɗaya raƙumi ɗaya miliyan 1. To haka idan kana da raƙumai irin su kaman guda 100, kaga shi kenan ka ta yanke saƙa. In ka saida su miliyan 100 fa kenan, ai ka rabu da talauci. Muna mafatan haka. To yasa manzo Allah yake cewa nuna isa da alfahari da jiji da kai na cikin ma'abota raƙumai, alkhayl, ma'abata dawakai, afwan, fi ahli alkhayl, ma'abota dawakai, wal ibli, da kuma ma'abota raƙumai. Na tsallake alkhayl ko? Yana cikin ma'abota dawakai, wal khayl, da kuma ma'abota dawakai da ma'abota raƙumai. Wal faddadina, manzo Allah sallallahu alaihi cewa faddadin, malamai sun mata fassara guda biyar ita ma. Wasu suka ce alfaddadin su ne masu ɗaga muryoyinsu cikin raƙumansu. Wasu suka ce alfaddadin su ne ma'abota zaman karkara da kuma sahara, ba ma'abota zama cikin birane ba. Wasu suka ce alfaddadin su ne masu kiwon shanaye, kamar yadda Imam Nasa'i ya zaɓa da kuma Ibn Abdul Barr a cikin littafin Salis Iskar. Imam Al-Khattabi ya ce alfaddadin a sashi alfaddad. Faddad shine wanda yake amfani, shine kayan Noma, wannan garma ɗin nan da ake turawa don yin noma, ya ce shine alfaddadin kenan, masu amfani da kayan noma cikin irin garmomi haka. Manzo Allah yake cewa ahalil wabari su ne ƙauyawa. Alwabar shine ailansu min ahlil mudar, shine wadda ba a gari suke zama ba, su ne ma'abota zama ƙauyuka. Manzo Allah ya ce wasakinatu fi ahli ghanami. Manzo Allah ya ce amma ka sani nutsuwa da kwanciyar hankali tana cikin masu kiwon ƙananan dabbobi. Kenan masu kiwon tumakai da masu kiwon awakai, manzo Allah ya ce idan kana neman nutsuwa da kwanciyar hankali to tana tare da su, tana cikin su. Sabanin masu kiwon tumakai, bismillah bismillah bismillah, tana cikin masu kiwon ƙananan tumakai da awakai, sabanin masu kiwon raƙumai da masu kiwon manyan dabbobi. Su zaka samu saboda wannan dukiya da Allah maɗaukin sarki ya ba su takan sa su yi alfahari, takan sa su yi jiji da kai da nuna isa. A wasu daga cikin malamai suka ce wannan mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufin wasakinatu fi ahli al-ghanami, nutsuwa tana cikin ma'abota ƙananan dabbobi. Da yawa daga cikin malamai suka ce ana nufin mutanen Yaman ne, mutanen Yaman, saboda galibi su dukiyar su dama ƙananan tumakai ne da ƙananan awakai, sabanin ƙabilar Rabi'a da ƙabilar Mudar, wanda su kuma galibi abin da suke kiwatawa shine raƙumai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam na yaban mutanen ƙasar Yamani da wannan hadisin. Hadisi na gaba. Wa dasani Malik an Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ata an abihi an Abi Sa'id al-Khudri annahu qala. Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda yake cewa an qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku an yakuna khayra malil muslimi khayra malil muslimi ghanamun. Manzo Allah yake cewa saura iris, yushiku saura kaɗan, saura iris, an yakuna khayra malil muslimi ghanamun, ya zamanto mafi alkhairin dukiyar musulmi shine tumakai da awakai. Yatba'u biha sha'afal jibali, manzo Allah ya ce zai ɗauki wayannan tumakan nashi da awakan nashi ya dinga bin kan duwatsu da su, manya-manyan duwatsu. Sha'af shine ru'us, ya dinga bin kan manya-manyan duwatsu da wannan tumakan nashi da wannan awakan nashi. Wa mawaqi al-qatri, manzo Allah ya ce da kuma inda akwai ruwa, kenan cikin kwarurruka da kwazazzabai. In ya hau sama dabbobin nan suka ci ciyayi, to kuma sai ya sako ƙasa cikin kwarurruka da ramuka, dabbobin nan su sha ruwa. Da haka mutum, manzo Allah ya ce za a waye gari ya zanto dukiyar musu mafi albarka, mafi alkhairi shine tumakai da awakai. Mutum zai dinga bibiyan saman duwatsu da shi da kuma cikin kwarurruka da kwazazzabai, dabbobin nan su ci ciyawa kuma su sha ruwa. Yafiru bidinihi min alfitani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan mutumin kuma yayi haka ne domin guduwa da addinin sa saboda fitinar ta afkowa duniya. Lokacin mun yi magana a baya a cikin karatun lulu, na yi kusan karatu uku ne akan fitinu da su faru a ƙarshen duniya. To bala'i da fitina da musiba za ta wa duniya yawa. A zo a wayi gari mutum idan yana zaune a cikin gari, fitintunu yana gudun za su baran mai da addininsa. Wanda zai sa mutum ya tattare dukiyarsa gaba ɗaya, tumakansa da awakansa, ya tafi da su dajijjika da kwarurruka da kwazazzabai, dinga rayuwa a can, yana tatsan nonon dabbobin nan yana sha, saboda kada ya zauna a gari don ya gudun kada ya barar da addininsa. Za a wayi gari mutum yana ganin wannan shine mafi kwanciyar hankali. Annabi ya faɗa mana cewa fitina za ta yi fitina, a samu lokacin da mutum zai zo wucewa ta makabarta, ya ga mutum a cikin kabari, ya ce ya laitani makanahu, ya ce ya kai tuna ina ma a ce ni ne a gurbin wannan bawan Allah da na mutu ina cikin kabari ina kwance. Shi yana ganin mutuwarsa da kwanciyarsa a cikin kabari kamar tafi masa kwanciyar hankali da fitinar da ya samu kanshi a cikin duniya. Manzo Allah ya ce fitina za ta yi fitina, za a wayi gari mutum yana musulmi, zai wayi gari musulmi, manzo Allah ya ce wa yumsi kafiran, zai yi yammaci ya zanto arni. Wa yumsi mu'minan, manzo Allah ya ce zai yammaci yana mu'mini, wa yusbihu kafiran, zai wayi gari ya zanto arni. Manzo Allah ya ce mutum zai sai da addinin sa da dan wani abun duniya saboda bala'i da yawa a duniya da fitina ta yawa a duniya. Allah ka kiyashe mu. Wannan hadisin yasa wasu malamai suke ganin falalar kauracewa zama a cikin mutane, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushiku saura irs Ya zanto mafi alkhairin dukiyar musulmi shine tumakansa, zai kaurace koma daji da zama. Wai sai suke fifita al'uzla, kaurace wa mutane akan zama a cikin mutane. Wasu kuma suna ganin a zama a cikin mutane yafi akan kaurace wa mutane din. To malamai suka ce idan aka samu fitinar da za ta iya sa mutum ya barar da addininsa, ya lalata addininsa ko ya rasa addininsa, to nan kuma ya bar cikin mutane ya koma dajijjika inda yake ganin zai iya tsira da addininsa, ya fi akan ya zauna cikin mutane ana ta fitina. In kuma babu wannan, to kuma zama a cikin mutane ya fi alkhairi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mu'mini wa ya fi alkhairi? Manzo Allah suke cewa wanda yake cakuduwa da mutane, wa yasbiru ala azahum, yake haƙuri bisa cutar wadda musulmai suke masa, ya fi alkhairi akan mu'minin da ya kaurace mutane ya je ya keɓe kan shi kaɗai yake zama a daji. In babu fitina, to zama a cikin mutane malamai suka ce yana da albarka. Abu na fari shine zama a cikin mutane zaka samu sallar juma'a tare da mutane jam'an, zaka samu kamus salawat tare da mutane jam'i, zaka iri tare da mutane jam'i, za su cutar da kai ka yi haƙuri Allah ya baka lada, zaka cutar da su su yi haƙuri Allah ya ba su lada, za su more ka zaka more su, za su cutar da kai zaka cutar da su, zaka musu alkhairi za su maka alkhairi. Lokacin da ka waye gari kai kaɗai kake zaune a daji, wa zai cutar da kai balantana kai haƙuri ka samu lada? Wa zai cutar da kai balantana kai haƙuri ka samu lada? Wa za ka tare haƙuri ya samu lada? Sannan ababai da yawa na amfani wadda Allah ya ma tare da kai ba za ka amfani da yan wanka musulmai ba. Ya zanto kai kaɗai kake morar rayuwarka, kuma sannan ababai da yawa na addini za ka rasa su. Akwai ta riwaya daban da take cikin Sahih Muslim daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayyun nasi khair, an ce ya manzo Allah, a cikin mutane wa fa alkhairi? Manzo Allah yake cewa mu'minin da yake jihadi da dukiyarsa da kuma rayuwarsa. Aka ce ya manzo Allah, summa man, sai waye? Manzo Allah sai ce mu'minin da yake cikin kwarurruka, yake cikin duwatsu. Manzo Allah yake cewa ya kiyaye dokokin Allah, sannan kuma ya ƙyale mutane daga sharrin sa, kada ya cutar da su. Da nan malamai suka ce idan aka samu mutum shi ya san shi mai sharri ne, in ya zauna yana ganin zai iya cutar da mutane, to manzo Allah yake cewa to wannan idan ya bar cikin mutane saboda kada ya cutar da su, ya je ya zauna a daji yana kiyaye dokokin Allahnsa, manzo Allah ya ce wannan kuma shi ma yana da alkhairi. To yanzu idan ka san kana da wani ɗabi'a, kana da wani hali da zamanka a cikin mutane za su cutu, za su wahala, to nan kana iya barin cikin mutane ka koma inda babu mutane. Hadisi na gaba. Wa haddathani Malik an Nafi' an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtalibanna ahadun mashiyata ahadin bighairi idnihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada wani ya tatsi dabbar wani ba tare da izininsa ba. Almawashi na faɗa ɗazu, galibi yana faru suna da ake kiran tumakai da awakai da raƙuma da shanaye. To amma yau da gobe sai zanto sunan ya fi aiki akan ƙananan dabbobi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahtalibanna ahadun mashiyata ahadin bighairi idnihi. Kada wani ya kuskura, kada wani ya kuskura ya tatsi nonon tumakan wani ko awakan wani ba da izininsa ba. Manzala sai ce ayuhibbu ahadukum an yu'ta mashrubatahu, shin ɗayan ku yanzu zai so, zai yadda a ce wani ya zo apartment ɗinsa, wani ya zo kewayarsa, wani ya zo gidansa, fatuksara khizanatahu? Manzala ya ce a karya katangarsa da tsarinsa da yayi. Kai ne ga ɓangaren ka da ka kewaye da tumakan da awakanka a ciki. Manzala, shin yanzu zaka so a ce wani kai ya zo inda ka kewaye makewayarka, apartment ɗinka, sannan kuma ya karya maka tsarin da kai na kar a shigo inda dabbobinka suke? Manzala yake cewa fayunta qala ta'amuhum, ya ɗauke maka abincinka. A wancan lokacin wannan hantsar da take cika, mutum ya zo ya tatsa shine abincinsa. To yanzu kai zaka so a ce wani ya tsallaka maka kewayarka, ya zo ya ɓalla ƙofar da kake raƙumanka da tumakanka da awakanka, hantsarsu ta cika, kana so idan garin Allah ya waye ka tatsa ka karya da shi, iyalanka su karya da shi, ko su ci abincin rana da shi, wani ya zo ya tatse gaba ɗaya ya tafi? Manzo Allah ya ce kai zaka so haka? Yadda ba za ka so ba, to kai ma kada ka tatsi tumakan wani, kada ka tatse awakan wani sai da izininsa. Wa innama takhzunu lahum duru'a mawashihim atimatihim fala yahtalibanna ahadun mashiyata ahadin illa bi idnihi.
Manzo Allah yake cewa ka sani innama tahzun lahum duru'u mawashihim. Manzo Allah ya ce kana tatsan musu hantsar dabbobin su ne, itamatihim. Wannan fa manzo Allah ya ce abincin su ne, abincin mutanen gidan ne kake tatsewa. An gane? Wasu wata ba cewa innama tahzun lahum duru'u mawashihim, su dabbobin suna katange dan tsotsin su ne, suna hana, suna tsare hantsotsin su ne saboda masu su dabbobin. Duk dabba ta san me shi, kuma sannan ita dabbar hantsarta da ke jikinta, Allah madaukakin sarki ya taskace abin da ke jikinta ne dan me shi ya mura. Da haka su dabbobin suna taskace hantsar su ne dan masu shi su zo su tatsa. Ai dabba ta san me ita, ta san me bata abinci. Da haka shi yasa kake ganin wata dabba idan ka za ka tatsi mamanta ma, idan ba ta san ka ba, kamar shanu, za ta harbe ka. Idan akuya ce ta guje-guje, amma daga mai shi ya zo zai kama lafiya lafiya ya tatsa. Ko lokacin da ake haifan yaro da aka ce a je a tatso nonon shanu, idan ka sa aka ce je ka tatsa, in ka kawo hannu sai ka tana ƙoƙarin ta harbe ka, amma daga mai shi ya taso za ka ta buɗe masa kafa ya sa hannu ya tatsa. Shine a nan manzo Allah yake cewa wa inna ma tahzunu lahum duru'u mawashihim, dabobin na katange hantsotsin su ne, itamatihim, saboda abincin su masu, itamatihim, saboda su abincin masu dabbobin ne. Fala yahtalibanna ahadun mashiyata ahadin illa bi iznihi, kada wani ya kuskura ya tatsi hantsan dabbar wani sai da izininsa. To amma a nan malamai suna da ɗan tattaunawa kaɗan game da mutumin da ka riga ka san a kana tambaye shi zai ma izini. Akwai mutumin da saboda kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninka da shi, ka san idan ma ka tambaye shi zai ce habawa ne, abincin da za ka ɗan tatsa ku ci kai da iyalinka sai ka tambaye ni, za ka ɓata mara in ka tambaye ni, da Allah je ka tatsa, ai abuna ya abinka ne. Akwai mutumin da ka san kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninka da shi ta kai ga haka, to shin wannan shi ma sai ka tambayi izininsa? Malamai suka ce irin wannan ba sai ka tambayi izininsa ba in kana da yaƙini na idan ka tatsa ba za ka cutar da shi ba, kuma ba zai ga ka mai sata ba, kuma ba zai yi ƙorafi ba. In ya zo ya sa maka ta wani ana tatsa ne, eh wallahi ana tatsa, to Allah ya ba da sa'a, amma nono ya dan taru ko? Eh ya dan taru, to ba laifi, ba laifi, tatsa, dan mu kan ba mu ma da buƙata. Ka san ba zai ji komai ba. Amma idan wanda in ya zo wucewa ya ga kana ci a wani lafiya kuwa, a muna da buƙata ne, a to ai sai ka tambaye ni. Ai in kana da buƙata ko kai makwabci na ne ko muna gida ɗaya, ai ni ma buƙata ce yasa ka ga jiya ban tatsa ba na bari har zuwa yau, ai sai kai magana. Ai yanzu wannan tatsan ai zaka cutar da ni ai. To idan ka san haka ne, to kuma a nan wajibi ne sai ka tambaye shi. A sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama cikin Abi Dawud da Jami'ar Tirmidhi, manzo Allah ya ba da dama ga dukkan mutumin da yake tafiya. Jumhurin malamai suka ce manzo Allah ya ba da dama ne ga abiri sabil, mutum ne matafi dan hanya, ya zo wucewa sai tarar da garken wani. Idan tarar da garken wani, manzo Allah ya ce idan yayi sallama sau uku, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, idan ba an sa masa ba, manzo Allah ya ce ya ga dabba ma'abociyar hantsa cikakkiya yana da buƙatan abinci, manzo Allah ya ce babu laifi yana iya tatsa ya sha a iya wajen ya ƙoshi ya tafi, amma kar ya guziri. Kamar da manzo Allah ya ba da wannan damar, idan ka zo lambu kana matafiyi, kana jin yunwa ko mazaunin gida, yunwa za ta maka illa, to babu laifi ka tsinki iya abin da za ka zauna a wajen ka cinye, amma kada ka yi guziri. Yanzu idan ka yi guziri kuma ya zama ba yunwa ba ce buƙatar ka, akwai hadda ma mugunta a ciki. Ka iya abin da za ka ci ka je gaba. Idan yunwa ta ƙara kama ka a gaba, ka roƙi Allah ya ƙara baka lambun wani. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan damar. Manzo Allah ya ce idan ka zo ka a wajen kiwon wani, manzo Allah ya ce ka kira, ka yi shela, ka yi sallama sau uku. Idan an ansa maka, manzo Allah ya ce idan ba ansa maka ba, ka sha abin da zaka sha, amma kada ka yi barna. Haka idan ka zo lambun wani, manzo Allah ya ce shi ma ka ci, amma kada ka musu barna. Wa haddathani Malik annahu balagha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Imam Malik yake cewa labari ya riske cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin, babu wani annabi cikin annabawan Allah, illa qad ra'a ghanaman. Manzo Allah ya ce face wannan annabin yayi kiwon tumakai da awakai. Qila wa anta ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manzo Allah, har kai ma kai kiwon tumakai da awakai? Qala wa ana, annabi ce ni ma na yi kiwon tumakai da awakai. Malamai suka ce hikimar a nan shine kowane annabi Allah madaukin sarki na bashi horo wajen kiwon tumakai Da awakai, saboda duk mutumin da ya iya tsayawa ya kula da tumakai da awakai, to kula da mutane ba zai ba shi wahala ba. A ka kula da marasa hankali ma, ballantana masu hankali. Kaga dabba, a lokacin da kake koro wata tayi nan, ka je za ka kaɗo ta, to wata kuma tana fakanka ne tana yin nan. An gane? Da haka in dai har ka iya kula da marasa hankali, to lokacin da aka baka masu hankali ba zai baka wahala ba. Sannan malamai suka ce a cikin kiwon tumakai da awakai yana koya mutum wani darasi. Darasi shine yana koya maka haƙuri da tausayi. Dan sai ka yi haƙuri za ka yi kiwon tumakai da awakai. Sannan za ka koyi tausayi, saboda za ka samu mutum wani idan dabbar shi ba ta da lafiya, yadda ka san ɗan shi ne ba da lafiya. Za ga yana tausaya wa dabbobi. Ayya, wannan dabba ta bata da lafiya, gudawa take, ɗauko ta a guje, ya kawo ta wajen mai veterinariya, a mata allura, a bata magani. Za ka samu yana tausaya mata. In har ya iya wannan tausayin a dabbobi, ya kake ganin tausayin shi zai kasance ga ɗan adam? Sannan wasu malamai suka ce wahalar da take cikin kiwon tumakai da awakai, wahalarsa na dabba mai cutarwa, za ka samu kerkeci za ta zo ka kore ta, kura za ta zo ta kawo hari ma dabbobinka ka kore ta, zaki zai kawo hari ka kore shi. Yana so dai sai ya ma barna a dabbobin naka. Wannan kariyar da kake ba ma dabbobinka kada mai cutarwa ya cutar da su, idan ka zama annabi zaka zanto mai tausayi, ba za ka bari wani mai cutarwa ya same su ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna bakin gabar wuta, kamar na kama hantsar wandunan ku ina jawo ku baya, ko kuma kuna so sai ku kubuce kun bata kun fada wuta. Ka dube da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausayin al'ummarsa. Manzo Allah ya ce babu wani abu na alkhairi da na sani face sai da na sani da al'ummata, babu wani abu da zai cutar da al'ummata, manzo Allah ya ce face sai da na gaya musu. Kaga duk wani abu da zai cutar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ja mana kunne mu nisance shi, mu kiyaye shi, kada mu je mu afka masa dan zai halakar da mu. To irin yadda mai kiwon dabbobi ke bawa dabbobin shi kariya na duk abin da zai cutar da su, hakan nan dan annabi yake zama a bayan annaban bashi annabta wajen bawa al'ummarsa kariya da duka abin da zai. Shi yasa manzo Allah ya ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah mai abin da zai cutar da ku, duk abin da zai dame ku, zai muku nauyi, zai cutar da ku, yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shi. A sannan malamai suka ce a kiwon dabbobi akwai wani abu na kyautatawa da kai mai kiwo kake wa dabbobin. Rayuwarka gaba ɗaya za ka yi devoting ɗinta wajen da safe ka kora su su tafi kiwo. Wannan ɗaukansu da kai daga inda yanzu ake ajiye su su kwana, ka kora su su tafi kiwo, su ci abinci, ka tabbatar da sun ciwo abinci, su shawo ruwa, ka ƙara kaɗo su, ka dawo da su gida. Ai kyautatawa kake wa rayuwarsu don kar rayuwarsu ta lalace. An gane wannan ihsanin da kake musu? A lokacin da ka kware cikin wannan ihsanin, to lokacin da aka baka kula da mutane da kiwon mutane, sai ka samu ihsanin ka ya ƙara ƙaruwa, dan idan a dabba ma zaka mata haka, ya kai gani ga ɗan adam. Sannan yana koya ɗan adam siyasar zamantakewa. Kula da dabbobi yana koya ɗan adam siyasar zamantakewa. Zaka samu idan mutum na so ya kama dabba, zai mata, zai ɗan kira ta, ta ɗan matso, ta ɗan matso. In ta ƙi, ta gane cewa so yake kama ta ɗaure ta, zai ɗauko mata kwanon abinci ya ja ta hankalinta da shi. Yana ɗan miƙa mata, za ta kamar za ta biyo abincin, shi kuma sai dabara ya kama ta. Ɗan adam ma akwai lokacin da idan kana so ka jawo shi kusa, kana so ka yi nasara a kan shi, dole sai ka masa siyasar zamantakewa. Ka duba mutanen da suka musulunta a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da takwabi ba, da kyawun halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam diwa suka musulunta. An samu wadda ba musulmai ba da yawa sun yi rubuce-rubuce kan rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, the best mankind, mutumin da ba a taɓa yin mutum irinsa a duniya ba. Wannan fa ba musulmi ne yake ba da testification cewa in dai ana so a yi bayani akan mutumin da ba a taɓa yin mai kyawun ɗabi'u da halayensa ba, idan aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai shikenan an ƙure. Best among mankind shine mutumin da yafi kowa kirki a cikin mutanen da Allah ya tarihin duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu ma kristoci ne, amma saboda ɓangare na dole sai sun yi adalci, dole sai da suka rubuta gaskiya. Suka ce a cikin littafin Bible gaba ɗaya babu suratu Muhammad, ko akwai? Babu. Amma a cikin Alƙur'ani mai girma akwai suratu Maryam. Sunan na Maryam ya zo a Ƙur'ani kusan waje 27. Wani wajen ita kaɗai, wani wajen an jingina ta da Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Kaga wannan yasa suka ce inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba halinsa ya kai makura wajen kyawu ba, ai waje a cikin littafinsa ba za a samu irin wannan ababen ba. Da haka yana koya mutum siyasar zamantakewa kiwon dabbobi. Sannan yana koya ɗan adam ƙanƙan da kai da kuma tausayawa mai rauni. Kaga duk lokacin da kake da dabba, dole idan kana so wani lokaci ka mu'amalance ta ku zauna lafiya, to wani lokaci fa sai ka mai da kan naka wani ɗan dabba dabba haka. Eh, shi yasa malamai suke da wata ƙa'ida, a ɗabi'a tasriqu ɗabi'a. Yau da gobe kana satan ɗabi'ar mutumin da kake tare da shi. Shi yasa Bahaushe ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Da haka idan kana zaune da mutumin banza, yau da gobe ko da kai mutumin kirki ne, ɗabi'ar zaka kwaikwayi ɗabi'arsa. An fahimci wannan abin? Eh, hakan nan idan mutum na tare da dabba, shi yasa kake ganin masu tumakai zaka sa suna ɗan wasu halaye ƙanana ƙanana na tumakai, masu awakai haka, masu raƙumai ma haka. An gane? To sai ka samu kafin mutum ya mu'amalanci tumakan, ya mu'amalanci awakan, sai ya ɗan saukar da kanshi ƙasa ƙasa, ya zama ta ɗabi'a shi kusa kusa irin tasu. To wanda ya koya mutum tawazu da ƙanƙan da kai, sannan kuma yana koya mutum tausayi. Idan har mutum dabbar shi ba ta da lafiya, hankalin shi ya tashi, ya tausaya mata dan kar ta mutu, yana ta rarrashin ya ba ta magani, wani ma ya ɗauko ta. Kamar mata zaka samu mace ta ɗauko akuya sun kwana a gado tare idan ba ta da lafiya. Eh, ta ɗauko akuya sun kwana a gado tare saboda tausaya wa ita karan kanta akuyar. To kaga yana koya mutum ai tausayi ai. To idan har mutum ya zanto ya an bashi kula da mutane, ya kake ganin zai ƙare idan har ya samu irin wannan kulawar akan dabbobi? Yasa aka ce ya manzo Allah, kai ma ka ya ce ƙwarai na yi. Manzo Allah ya ce na kasance ina kiwon tumakai da awakai akan wasu ƴan kwabbai da ake bani, a mutanen garin Makka ke bani wasu ƴan kwabbai, ina zuwa ina musu kiwon tumakansu da awakan, suna bani wasu ƴan kwabbai. Manzo Allah ya ce kafin na zama annabi da shi nake dan sustaining ɗan rayuwata, nake dan bukatuna a cikin yau da gobe. Wannan yake nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne wanda ya tashi bai da sana'a ba. Tun tashin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake da self reliance, yana so ya riƙe kanshi da kanshi ba ta da kowa nauyi ba. Mi babun nan tun da ƙarami ne, babi na bakwai, babu ma ja'a fil fa'arati taqa'u fi samani, babin da zai karantar da mu matsayin bera idan ya fada cikin daskararren mai kakide, wal badi bil akli qabla salati. Sannan babu laifi ana so ka fara cin abinci kamun ka je sallah idan dai kana da buƙatar shi abinci. Gashi kana jin yunwa, gashi an kira sallah, yi ci tuwo kamun ka je sallah. Hadisi na fari, wa haddathani Malik an-Nafi anna ibn Umara kana yuqarrabu ilayhi asha'uhu. Abdullahi dan Umar, Nafi yake cewa Abdullahi dan Umar akan bijiro masa da abincinsa na yammaci, kenan tuwon dare. Fa yasma'u qira'atal imami, sai ya ji an shiga sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, limami yana karatun Qur'ani, wa huwa fi baiti. Abdullahi dan Umar yana gidansa, an shiga sallah yana jiyo karatun limami a gidansa. Fala ya'jal, Abdullahi dan Umar ba zai gaggawa ba an ta'amihi, daga abincinsa, kenan ba zai bar abinci ba ko ba zai ci da wurururu, a'a, hatta yaqdi hajatahu minhu, zai ci abincinsa a hankali a nitse. Idan ya gama sai ya tafi masallaci, abin da ya samu ya sallata, abin da ya ƙwace masa ya biya bashi. Manzo Allah yake cewa idan aka kawo muku tuwon dare kuna da buƙatar sa, manzo Allah ya ce ku fara cin tuwon daren kamun ku je ku yi sallah. Wa hadathani Malik an Ibn Shihab an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud an Abdullah bin Abbas an Maimuna zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na Maimuna matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take cewa anna Rasulullahi su'ila, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anil fa'arati taqa'u fi samni, game da ya kake gani manzo Allah matsayin bera idan ya fada cikin daskararren mai, bera ne ya fada cikin kakidi sai ya kwanta. Faqala, manzo Allah sai ce inzi uha, ku ɗauke beran ku cire ta a cikin man kakidan, wa ma haulaha, inda ta kwanta ta mutun nan ku sa cokali ko ludayi ku yaɗe shi gaba ɗaya, fadrahuhu, manzo Allah ya ce sai ku watsar da shi, ku cire beran, wa ma haulaha, inda ta kwanta ɗin nan ta yi sha ta yi map, manzo Allah ya ce ku yaɗa iya wajen, fadrahuhu, ku jefar da beran da wanne da ta kwanta din gaba ɗaya ku jefar. Wannan yasa malamai suke cewa Addinin Musulunci ya zo da duk abin da zai ba wa ɗan adam tsoro, inda an kiyaye da kafin duniya ta binciko zai ba ɗan adam tsoro ma, addinin Musulunci ya yi magana akan haɗarin shi wannan abin. Wannan abin kaga a wata riwaya manzo Allah yake cewa idan man ya zamanto jamid, daskararre ne, manzo Allah ya ce to ku ɗauke ɓeran, ku yaɗe inda ya kwanta, ku jefar da shi da ɓeran da wannan man. Idan ya zamanto ma'iyan, ruwa ruwa ne, man bai daskare ba, liquid ne man, ɓeran ya faɗa ciki, manzo Allah ya ce ku jefar da ɓeran, man ma ku zubar, saboda Lassa fever da ke jikin ɓeran zai yi naso a cikin man in ruwa ne. Amma idan daskararre ne fa, a iya inda ya kwanta na iya nan Lassa fever take, idan ka kwashe sai ka zubar. Kaga suka ce inda muna bin addinin Musulunci da muna da protection against Lassa fever ma. Addinin Musulunci ya karantar da mu wannan. Lokacin da ake corona, wani malami ya istinbadin wani hukunci, yace idan dai wanke hannu ne matsalar corona, in dai a wanke hannu ne, wash your hands ko ka dinga wanke hannunka sosai, kowa na wanke hannu ba, duk wanda zai kira ka in dai irin ma abota lafiya sai ce to kuma a zauna a gida a cigaba da wanke hannu. Ko MTN a lokacin kai magana da customer care sai ce in ka sai a ce to kuma malam wane a cigaba da wanke hannu. Suna ta gaya maka ka wanke hannu, kai kana wanke hannu so nawa a rana? So 15. Kana wanke a ba so 30. Kana wanke hannu so 30 a kowane yini da dare. Idan ka tashi yanzu za ka yi alwala, za ka wanke hannunka nan sau uku ba? Lokacin da za ka ƙara wanke hannu, ai kana haɗawa hadda nan. A kowace alwala kana wankewa sau shida. Sau shida, shida sau biyar ba sau 30 ba? In dai wanke hannu ne, ba abin da ya haɗa mu da corona.
Kuma seven step nasu gaba ɗaya shiga cikin
Alwala sosai ma kuwa. Eh, ka gani? Haka hakan da ake cewa kai shine ake cewa mu tsefe. Da haka sai dai a ce mu sa takunkumi. Eh, takunkumi ne kuma matsalar mu, amma don wanke hannu mu da matsalar wanke hannu. To shi sa malamai suke cewa yanzu kaga mai littafin Fiqhul Muslimul Muyassir, wani malami dan Makka ne da rubuta littafi akan rayuwar musulmi, abubuwan da ya kamata musulmi ya fahimta cikin sauƙi a addinin Musulunci. Zaka tarar da duk ababen da galibi ake cewa ayi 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 ayi, zaka samu duk Musulunci ya zo da shi. Har wannan face mask, takunkumin nan, yake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu yana sa rawani. Daga cikin harkar sa harkar hanyar sa rawanin Balarabe, zaka samu yana yin rawanin shi ya rufe har hancinsa, ya bar iya idansa a fili. Ai dama ba a ce ido wace aka yi hanci. To da haka Musulunci ya bamu duk wani kariya, mu ne kawai muka yi watsi da shi. Wani mai jan hanci yazo yake ce mana sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To.